Yanzu mun kare, mun ji sihiri shirka ne da Allah, kafirci ta ɓangarora biyu. To yanzu gashi nan kuma mallam na gaya mana meye hukuncin ɗan sihiri. In an kama wani shi ɗan sihiri ne, shi da kai ne asiri yake yi, kwarce yake yi, ni a hukunci ne a musulunci? Kashe ɗan sihiri ake yi a musulunci. Shi ne hukuncin da ya sihiri, kashe shi ake. Shi ne malam ya ce maka wa ya ce katlu muta'ati, wajibi ne a kashe mai yin shi, mai yin me, mai yin sihiri. Kama qatala jama'atu min akbar as-sahaba radiyallahu anhum as-sahara, kamar yadda manya-manyan sahabbai Allah madaukakin sarki abin nan, kamar yadda zai yawa daga cikin manya-manyan sahabbai Allah ya ƙara yarda da su suka kashe as-sahara, masu yin sihiri. Mun karanta wannan cikin kitabu tauhid wanda muka yi karatu da su kuma shekaru 10 da suka wuce. Mun ji Umar ɗan Khattab yana khalifa ya rubuta takarda zuwa ga duk gwamnonin shi cewa duk inda aka samu wani mai yin sihiri, namiji ko mace, a kashe su. Shi ne hukuncin su. Haka ma da ya Hafsa ta kashe wata bayahudiya, ko mu ce wata baiwarta da ta yi mata sihiri. Tana da baiwa, sai ta ce ma baiwar, in na mutu kin zama diya. An yanta ta bayan mutuwa, kaga ita irin ta shi ke da jiran da ta kai mai ita ta mutu ko mai ita ya mutu, ba a gadon irin ta, ba a kyautarta, ba a sayar da ita. Da zarar bawa mai shi ya ce mai in na mutu ka zanna, to shi ba a kyautar shi kuma ba a gado ne da mai shi ya rasu din, to shi kenan bawan ya yanzu ya zama da. To wannan bai wanda ta ji Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai na Umar ta yi wannan magana, sai ta je ta yi mata sihiri dan ta mutu. Eko matan manzon Allah sai ne ka suna nan sai kyan bisa tauhidi da ingantacciyar aqida da azkaru na safe da yamma da komi da kwana da mu'awazatai da aka so kama manzon Allah bayan an yi mai sihiri, ya ce su ne kariya daga sihiri. Haka sihiri bai tasiri ga Hafsa, sihirin bai kashe ta. Sai tassa aka kashe wannan baiwa. Ka gani? To da sauransu da sauransu. Wannan yana cikin tuna mana ne, sai mu koma ma karatun wanda aka yi karatun suna nan, sai su koma su nemi wannan. Wanda aka yi ba su nan su nemi kwamitin masallaci, na san suna da kai kwamitin wannan lokacin an rinka bidiyo ana ajiye wannan karatu, wannan karatu. Allah ya tsare. To da dama su san wannan. Wannan shi ne hukuncin mai sihiri. Wane zuwa aka gida ne yana diba, wane zuwa aka gida ne yana magani a kuɗi, wane zuwa aka gida ne yana haukata mutum, yana kore kishiya gidan mijinta, yana sa wanda bai tashi auren wancan ba ya aure ta, yana sa wanda ke son wancan su ɓata, yana kaza. Wane mai ta yake yi, ordinary mai ta ko model one ɗan ƙungiyar asiri ne, da asiri na to mutum san bai kai aka kashe shi. Ba ga shi a hukuncin asiri, kashe su ake yi musulunci. Mun gane abin sosai? Mutanen unguwa ba su kashe su, hukuma ake kai ma. Duk inda aka ce ana kashe wani ko hukunci, to ba a ɗaukar doka a hannu sai inda wanda ya zagi annabi ko ci mutuncin annabi a gari ko lokal gaba ko jiha ko ƙasar da ba a hukunci wa wanda ya zagi annabi daidai, kama shi ɗaya kai a tsare daga baya ya fi, to shi ya halatta a doka a hannu kawai kowa. Shi annabi ya an zagaye a jiha da garin da ka san ba a kisan wanda ya zagi annabi, yanzu wallahi sai mun kare da kan ƙwace. A kun ko in an kama mu guntu 12 za a duniya, in mun je gaba Allah da mu da kai da wanda sa aka mura kan kowa ya bayar. Amma inda ake ɗaukar mataki, to wanda ya zagi annabi ma ba a kashe shi. Kana irin Saudiya, wanda ya zagi annabi ya ka ko riƙe shi, ko da wura ce ba a yi haramu, iyaka a riƙai a ba wanda ya kamata aka ce ya zagi manzo. Ina shi shi kenan kun gane can suna hukunci. Mun gane ne sosai. Amma da irin da kaga ana dora asiri shi ne daidai. Ya haka ba wani lokaci malami na wani kaza ruku shi ma ya zama wata hanya ya bi wata sabga ce daban. Allah ya tsare. Wa haza tasahala abin wa qad tasahala an-nasu fi sha'ani sahiri